Sunana Agnes Emmanuel, ina aiki na nan Specialist Hospital, ina under Family Planning Unit a Yobe State, ina Damaturu headquarter. Shi al'ada na mata shine abin da mata ko mace take gani kowane wata. Jini ne wanda yake sauka a gabanta kowane wata, ya kamata ta gani, shine al'ada. Don akwai ƙwayin da yake yi kafin na yake fashewa, sannan jinin ya zuba. To shine abin da ake kira al'ada.
A wani shekara mata suke fara al'ada?
Eh, a gaskiya yakan kasance kaman wata yarinya ko kuma budurwa takan fara al'adanta da wuri, wata kuma ba ta fara da wuri. Wata tana fara shekara 11, wata kuma tana kaiwa har 13 kafin ta fara al'adanta. Shine abin kenan. Abin da mace ya kamata ta yi idan al'ada ya zo mata, misali idan ya mace tana gaban iyayenta, idan al'ada ya zo mata, ya kamata ita uwar ta san akan cewa a lokaci kaza haka 'yarta din ya kamata ta yi al'ada, kuma wani shirye-shirye ya kamata ki. Idan ke ma'aikaciya ne, ya kamata kowane wata idan har 'yarki ta fara al'ada, idan kika shiga siyayyan kayan ko abinci ko da kayan me, kina saya mata auduga. Audugan nan shine muke kiran shi Always ko kuma pad, wanda mace ya kamata ta yi amfani da shi. Idan mace tana gidanki, idan tana al'ada, ke uwa ya kamata ki sa kula. Don me? Wa'yansu iyayen gaskiya muna da sakanci da yawa, ban ma kula. Yarki tana al'ada baki sani ba, yarki ba ta al'ada baki sani ba. Ya kamata ki shirya yarki a gida idan tana al'ada. Don me? Za a yi ta fita waje ta dawo kuma jikinta ya ɓaci, yan uwanta, abokananta suna mata dariya, a ce a wannan ko kuma a ce mata wace. Bai kamata ba. Amma idan tana al'ada, in ka kula tana al'ada, in ta fita za ka ganta fita da tsaftanta, ta dawo a tsaftanta. Wannan duka shine za ka gane ko ya al'ada yarinyar tana bin kan al'adanta ko kuma ba ta bin kan al'adanta.
Akwai ciwo da zaki ji waɗansu mata sukan ce yana yi musu, musamman ma dab da fara al'adarsu. Me ke kawo wannan ciwo?
Eh to, wani ciwon, akwai wani ciwon yana zama musu kaman ba wani matsala ba ne, ba matsala ba ne ma a ciwo. Wata tana yin al'adanta da ciwo, wata kuma ba ta yin al'adanta da ciwo. Kamar idan wanda take yin al'adanta da ciwo, ya kamata idan ta yi kusan fara al'adanta, kamar kwana 2 ko 3 ta fara, sai ta samu wani abu da ake ci mishi pain relief. In ta samu ta sha, in za ta al'adanta ba za ta sani ba. To shine wannan.
Ga waɗansu mata kuma sukan yi al'ada sau biyu, sau uku a wata. Wannan rashin lafiya ne ko kuma dai yanayin halittar jikinsu?
Ba rashin lafiya ba ne, yanayin halitta ne. Wani hormonal changes ɗin ne, muna kiran shi incorrect correct balance na hormonal ne. Amma zara idan ka gane haka nan, idan ita yarinyar ta gane ko kuma iyayenta su gane, sukan zo nan family planning unit, mukan ba su pills Microgynon, which is combined pills. Idan muka bata kamar sachet uku, idan ta sha constantly na wata 3 din, zai zo daidaita, ba wani damuwa.
Za ki ga wasu kuma ba sa yi a wata, sai su yi wata 3, wata 4 ba su yi al'adan ba. Me ke kawo wannan tsaikon?
Idan wannan kuma ya zo hakan nan, me shi zai yi maza maza ya zo yi gan likita. Shi ma akwai hormonal changes. Idan ta zo ta gan likita, in akwai wani abun da ya kamata a gaya mata, shawarwarin da ya kamata mata, sai a gaya mata. Idan ta bi shawarin daidai, shi kenan sai ta yi. Kuma akwai wa'insu ma haka nan ba su al'ada ma sam sam, kuma da based on contraceptive pills, sai sun sha contraceptive pills wannan kafin nan kowane wata suke aladansu. Idan ba su sha ba, ba su ba al'ada kuma ba ciki. To yakan zama haka nan.
Wannan ya nuna cewa wanda za su ɗauki tsawon lokaci ba su yi ba, akwai wani abu da ke damun halittar jikinsu.
Eh, akwai. Idan suka zo, za su seeking for medical advice wurin likita. Likita zai iya rubuta musu magunguna kuma a ɗaura sa kan wa'insu tests. Idan aka ɗaura su, shi kenan.
Za ki ga waɗansu mata a lokacin al'ada sukan yi yawan surutai, sabgogi, faɗa da kuma ba sa so a yi musu magana da sauransu. Me ke kawo wannan abubuwa?
Irin wannan a gaskiya wa'yansu matan ai kamar mace mai ciki ne, ka gane? Wata zara idan ta yi ciki ba ta ƙaunan ganin mijin ma. Magana kaɗan ya mata ta tashi.
Magana kaɗan, abu kaɗan ta yi fushi. To haka ne, wata idan tana al'ada ba ta son maganan kowa, tana son zaman ta guri shiru. To yana kawo ba yanda baya kasance, halitta da komi na Allah ne. So shine abun kenan.
To irin masu waɗannan sabgogi ko kuma surutai da sauransu, akwai wani tsari ko kuma magani da ake ɗaura su saboda kar su yi waɗannan abubuwa?
Psychological abu ne, belief ne kawai. In ba ka ba wani magani.
Ba shi da magani.
Ba komi.
Sai dai a yi haƙuri.
Kawai a yi haƙuri, yawwa, na kwanakin nan kawai, in ya tafi shi kenan. Abu baya wuce wata sati, wata kwana 3, wata kwana 5. Tsakanin 3, 5, 7, shi kenan, duka komi zai zama daidai. Abin da nake da shi zan ƙara, mu iyaye ya kamata mu kula da yaranmu a lokacin al'adansu, ko ba haka ba? Don gaskiya wata rana a lokacin al'adan nan za ka ga yarinya in ta tashi, ko da ta kwana da safe ta tashi, wani al'adanta yana gudu sosai. So kafin ta yi barci da dare din, ya kamata ta yi wanka. Excuse me. Ya kamata ta yi wanka. Idan ta yi wanka, ta tabbatar ta canja Always nata ko pad nata. Idan ta canja da safe, abun zai zo mata da sauƙi. Wani bai zai jiku ba. Wani kuma idan ta tashi ko da fitsari haka nan, za ka gani yana guduwa. So bai kamata ba. Ya kamata idan yarinya tana kominta, you make sure that she's always in neat.
Tana cikin
Neatness, eh, tana cikin tsafta ko da yaushe dai. In dai yarinya kina cikin al'ada kan, ya kamata ki tsafta. So ya kamata mu iyaye muna kula da irin wa'annan a gida, kar mu bar yaran mu suna nan suna al'ada, ka gansu haka nan, gaskiya ba daɗi, ko kai ma za ka ji shi wani iri. So ya kamata mu ɗauki lokacinmu idan suna al'ada, mu sa su hanyar da ya kamata su yi. Idan mace ta gama al'ada, that means the moment tana gama al'ada, ya kamata audugan da kika yi al'ada da shi, wa'yansun sukan tara su ƙona, wa'yansun kuma kowane rana idan za su canja, suna canja sai su jefa a leda, su jefa shi a cikin soakaway, ko ba haka ba? Idan ka yi haka ɗin nan yana da kyau. Bai kamata idan kin gama al'adan ki kwashi jini, jini ma haka din ma ba daɗin gani ba ne, to kuma ya yi abin nan. Bai kamata muna jefar da audugan mu anyhow haka nan ba. So idan kika gama al'adan ki, ya kamata kin wanke kayan ki, komai da komai kin ajiye yanda ya kamata, sai ki anticipating na wani al'ada. So ki shirya kanki mai kyau, pads naki ki tabbatar kin kwashe, kin zubar ko kuma kin ƙona, so that kar ya zama kamar abin da iska zai dinga ɗauka, yadda ake jefa da Always ko da Pampers ko ta ina. Bai kamata audugan al'ada yana yawo ko ta ina haka ba. Ya kamata ka gaya ma yarinya, eh, gashi, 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 wannan yana da kyau haka, in kika haka yana da kyau, in kika haka kuma ba shi da kyau. So abin da ya kamata ɗin ki kenan.
Akwai waɗansu sabulai ne da ake amfani da su wajen wanke cikin gama al'ada, ko kuma kowane sabulu?
Kowane sabulu za ka iya kai wanka da shi, as long as in dai antiseptic ne kai, kowanne ma, in dai akwai wanda hannun shi zai iya siya mai kyau, akwai wanda hannun shi ba zai siya mai kyau ba. Yatsotsin mu ba daidai ba ne. So kowane irin sabulu in Allah ya hora maka za ka amfani da shi, ba wani damuwa. Irin shawarwarin da zan ba iyayen mata, ya kamata idan 'yarki tana al'ada, na ɗaya ki kula. Ya mace tana kunya, akwai masu kunya, akwai mara kunya, ko ba haka ba? A cikin matan ma, watan tana al'ada za ta zo gurin mama ta ce, "Ni fa gaskiya iya ko kuma umma, ni fa ga abin da na gani yau, ban gane ba me." Idan mama ta ce kamar yaya, za ta ce mata to jini, ta ce to shikenan, kar ki damu, wannan al'ada ne, ko ba haka ba? Ga yanda zaki bi da kanki, ga yanda zaki bi da kanki idan wannan yayi. Sannan na biyu, idan yarinya tana al'ada, mu iyaye mu kula da yaran. Don me? A lokacin al'adan nan ka sa tsoro kuma a jikin yarinya. Idan kina al'ada kwana 5, kina gama kwana 7, kwana 5 zuwa 7, idan kika yi kuskure kika haɗu da namiji, zai kasance miki ki ciki, ko ba haka ba? Zai kasance ki ciki. Amma idan kika bi da kanki, kika riƙe kanki, mutuncin kanki, har ki gama iya rayuwanki, Allah zai baki nagari, ba abin da zai faru. Amma idan baki haka ba, abu jiya zai zo faru miki. So bai kamata ba. So ya kamata mu iyaye mata, idan iyaye yaranmu suna al'ada haka nan, mu ɗauki lokacinmu muna gani ya suke amfani da pad nasu, which is the Always kenan. Muna gani ya suke canja wandunansu da suke al'ada da shi. Wata sai ta sa pad nan sai ya yi tsami, Ko da ta shiga cikin ƙawayenta, kowa zai sani, bai kamata ba. So idan suna tare da mu, ya kamata muna ganin yanayin yadda suke so da ko da nan gaba idan suka bar mu, za su san eh, an koya musu a gida. Idan suka je, ya kamata lokaci kaza haka nan in canja auduga, a ina tare da mijina, ya bai kamata shi ya ji karnin jini a jikina ba. Ya kamata at least ta kula da kanta, tsaftan jiki lokacin al'ada a gaskiya yana da kyau. So mu iyaye mata ya kamata mu bi da yaran mu dalla dalla haka nan, abin da ya kamata su yi a lokacin al'ada da abu ne bai kamata su yi ba. Idan suka yi haka nan kuma, Allah ma zai taimake su.